Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Wancan hadisin wanda aka ce ai manzo Allah ya zo ya riƙa ce ma wannan ya ce la ilaha illallah dan ya kafa ma Allah hujja da ita. To tambaye shi nan, waye ya gaya maka in mutum ya zo mutuwa da ya yi kalmar shahada shikenan dan aljanna ne? Shine certificate na zuwa gidan aljanna. Waye ya gaya ma wannan? Ka san mutane ba su rabuwa da jahilci. Sai a ce wai wanda ya mutu ran juma'a ko kuma ya mutu daren juma'a, to wannan ya riga ya samu dan aljanna ne. Ko kuma wanda ciwon ciki ya kashe shi, ko macen da ta zo haihuwa ta mutu, wannan duk ta yi shahada. A ina? Ko wanda ruwa ya ci. Gaga da Fir'auna ya daɗe aljanna. To shi ko magana aljanna aiki ne, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na masu aiki. Amma sai aka ce wai in ka ce la ilaha illallah shikenan. Ka san duk Muslim da Bukhari da Muslim duk sun kawo wannan magana cewa wai in dai ka ce la ilaha illallah shikenan. Sunanu Abi Dawuda ya kawo a cikin hadisi na 3116, wai man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen magana shi ya ce la ilaha illallah, to wannan dan aljanna ne. Haka kawai. To aljanna magana ce ta aiki. Fir'auna ji yana hatta iza adrakahu al-gharaqu sai ya ce qala amantu, ya ce na yi imani annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, ya ce wa ana minal muslimin. Duk kalmar da ake nema mai kyau yayi, Allah ce ba za a ansa ba ne. To ai shi ibada ga baki ɗayanta wato aiki ne, ba wai magana ba ce ta baki. Ko kai yanzu kai ka addinin musulunci yake aiki ne ba magana ba. Inda magana kowa zai iya yi. Ba gashi Allah mana duk inda ka gama an yi takarar aka ce ya quluna bi afwahihim ko ya quluna bi alsinatihim, to wannan abun ya nuna wannan aiki maganar da suke yi ta banza ce. Wace ma aka je lahira magana za a auna, aiki ne za a auna ai. Wa qul i'malu fa sayarallahu.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu riƙa bibiyan Yahaya ɗan Masussuka dangane da shubuhohi da yake jefa wa al'ummar musulmi don ya batar da su gabarin tafarkin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dama dai babban kudirin waɗannan mutane shine su canza komai na addinin musulunci, su kawo nasu sabo. Su a wajen Yahaya ɗan Masussuka da mabiyansa da ire-irensa, babu wasu mutane da aka samu suka yi wa addinin musulunci hidima. Babu wasu mutane a tarihin musulunci kawo yau wanda suka cancanta a yabe su. Babu wasu al'umma da ake kiransu malamai. A wajen su Yahaya ɗan Masussuka duk waɗannan abubuwa babu su. Da haka su ne a yau suka fahimci addinin musulunci suke son su yi wa waɗancan magabata na ƙwarai, kama daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, su yi musu ritaya, su kawo nasu fahimtar su dasa a cikin addinin musulunci. Su da suka fahimci Qur'ani haka za a bi, abinda suka yi inkari suka yi musu sa a yadda babu, abinda suka tabbatar akwai shi a yadda cewa akwai. To kaga ko babu mai irin wannan tunani face mutumin da Allah ya jarrabe shi da taɓin hankali da kuma ciwon hauka. Amma kwata-kwata wannan magana ce wanda babu hankali a ciki. Yahaya ɗan Masussuka a wannan bidiyo nashi, a garin ya kore kalmar shahada ya nuna rashin kima da darajar kalmar shahada, sai ya faɗi wata magana wadda duk ya faɗi wannan magana kai ka san yayi hannun riga da fahimtar Alƙur'ani mai girma. Abinda Yahaya Masussuka yake son ya nuna shine ranar gobe alkiyama iya ayyukan mutane kaɗai za a auna, ba a auna abin da mutum ya faɗa. Wato lafazin baka ba zai amfani ba ranar gobe alkiyama. Duk abin da ka faɗa ba a duba zuwa gare shi, kawai abin da ake duba zuwa gare shi shine aikin da kake aiwatarwa. Ya faɗi wannan ne don ya yi izgilanci wa kalmar nan mafi tsada, kalma mafi gaskiya, kalma mafi daraja, wato ita ce kalmar shahada, don ya yi izgilanci da wannan kalma. Saboda mu al'ummar musulmi mun yarda cewa da wannan kalma ake shiga musulunci, to amma shi kwata-kwata yace ba da kalmar shahada ake shiga musulunci ba, ana shiga musulunci ne da aiki tukuru. Har ma a wani bidiyo ɗinsa yake cewa kada wani Kirista ya ce zai yi tattaki daga inda yake ya zo ya same shi da nufin zai bashi kalmar shahada. Ya ce a'a, musulunci ba aiki ne na kalmar shahada ba. Ya ce musulunci kawai aiki ne tukuru, ka je ka yi aikin ka, da wannan aikin naka sai ka zamanto musulmi ka shiga gidan aljanna. To abin da zamu nuna wa Yahaya ɗan Masussuka a nan shine lallai ana la'akari da abin da mutum yake faɗa ranar gobe alkiyama, kuma za a auna ayyukanka, sannan kuma za a auna maganganunka ranar gobe alkiyama.
Maganganunka kyawawa za su zamanto maka daraja, ɗaukakan matsayi a wajen Allah ranar alkiyama, yayin da munanan kalmominka za su zamanto maka da na sani, kuma za su zamanto maka ƙasƙanci da wulaƙanci ranar gobe alkiyama. Za mu tabbatar maka da haka ɗin a alƙur'anance cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Lallai mu ɗauko gaba ta farko shine, shin aljanna ana samun ta ne da aiki? Eh, ana samun aljanna ne da aiki, saboda a wurare da yawa Allah idan ya kawo maganar sakamako na gidan aljanna sai ya ce jaza'an bima kanu ya'maluna. Wuri na farko Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'maluna. Rai bata san abin da Allah ya ɓoye mata ba na sanyin idanu, sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. Sannan Allah ce ammal ladina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'maluna. Waɗanda suka yi imani da kuma ayyuka na gari suna da aljanna wadda take matattara. Allah ce nuzulan, a matsayin masaukin baki, sakamakon abin da suke aikatawa. Haka Ubangiji yake cewa ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'maluna. Waɗannan su ne ma'abuta gidan aljanna, suna da wamammu a ciki, sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. Haka nan cikin suratul Waqi'a Ubangiji yana cewa wa fakihatun mimma yatakhayyarun. Yan aljanna suna da kayan marmari na daga abin da suka zaba, wa lahmu tayrin mimma yashtahun, da kuma naman tsuntsaye na daga abin da suke sha'awa. Sai Allah ce wa hurul ain, da kuma sanyin ida, wato hurul ain mata na gidan aljanna. Sai Ubangiji ce ka amsalin lu'lu'il maknun, su waɗannan hurul ain din kamar misalin lu'lu'i ne wanda yake tsararre. Sai Ubangiji ce jaza'an bima kanu ya'malun, wato sakamako ne dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Waɗannan ayoyi da wasu cikin ayoyin Alkur'ani mai girma wanda lokaci ba zai ba mu dama mu koro su ba, duk sun nuna mana cewa ana samun aljanna ne a sakamakon aikin mutum. To amma abin tambaya a nan shine, shin aikin mutum ya taƙaita ne iya aikin gabbai, ko ko hadda abin da mutum yake furtawa ana la'akari da shi a matsayin aikin mutum? Kwarai da gaske ana la'akari da abin da kake furtawa wajen auna aikin ka ranar gobe alkiyama. Abin da ka furta a nan duniya ana la'akari da shi, ba a banza kake furtawa ba, na daidai ko rashin daidai dukkaninsu za a yi maka hisabi a kai ranar gobe alkiyama. A wajen Yahaya dan Masussuka ko a wannan tunani irin nashi, sai ya zamanto babu ladan zikiri kenan, tunda zikiri a iya fata baka kawai mutum yake yi. Gashi Allah ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira, ya ku waɗanda suka yi imani ku ambaci Allah ambato mai yawa, wanda kowa ya sani cewa zikiri da harshe ake yi, kaga ba aiki ne na gabbai ba, da harshe ake yi. Amma shi Masussuka a wannan bidiyo ɗinsa musamman daga ƙarshe-ƙarshe ya nuna cewa aljanna ana samun ta ne kaɗai da aiki, sannan ya ce ba a samun aljanna da abin da mutum yake faɗa. Don haka ranar gobe alkiyama ayyuka kaɗai za a auna banda maganganun mutum. Wannan magana tashi ciki take da jahilci da rashin sanin Alkur'ani mai girma. Zan kawo wasu ayoyi biyu cikin Alkur'ani mai girma wanda Ubangiji ya sa kayyan aljanna ga wasu mutane akan wanda abin da suka faɗa mai kyau. Ubangiji yana faɗa cikin suratul Mu'minun, innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimina. An samu wasu ɓangare cikin bayina da suke cewa ya Ubangiji mu mun yi imani, don haka ya Ubangiji ka gafarta mana, ka yi rahama a gare mu, kuma kai ne fiyayyen masu rahama. Sai su kafirai Allah ce fattakhastumuhum sikhriyan, kuka riƙe su abin yi wa izgilanci, hatta an saukum zikiri, har sai da haka din ya mantar da ku ambatona, wa kuntum minhum tabhakuna, kuka kasance ku ne musu dariya. Sai Allah ce inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, ni na yi musu sakayya a yau saboda hakurin da suka yi, annahum humul faizuna, cewa su ɗin nan su ne masu samun babban rabo. Wannan aya kwata-kwata Allah bai nuna mana wani aiki da suka yi ba in banda wannan lafazin da suka faɗa, da suka ce rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairu, wato wa anta arhamur rahimina. Da haka wannan duk ya nuna mana cewa da furici suka samu aljanna. Sannan mu dawo cikin suratul Ma'ida, Ubangiji subhanahu wataala yana magana akan Kristoci, ya ce idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam mimma arafu min al-haqq. Idan su fada-fada manyan Kristoci suka ji abin da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tara a'yunahum tafidu min ad-dam,
Allah ce zaka ga idanunsu wato yana kwararowa da hawaye, mimma arafu min al-haqq, sakamakon abin da suka
cika da hawaye, yana sani na gaskiya. Yaquluna, suna cewa rabbana amanna, ya Ubangiji mun yi imani, don haka faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu tare da masu ba da gaskiya, masu shaidawa da gaskiya. Har ma suke cewa wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqq, me zai hana mu mu yi imani da Allah da abin da ya zo mana na gaskiya? Wato suke faɗin wannan, wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis salihina, kuma muna fata muna kwaɗayi Ubangijinmu ya shigar da mu tare da waɗanda suke salihai.
Duk wannan abin da suka faɗa, babu wani aiki da Allah ya nuna mana sun yi da gabansu. Iya abin da suka yi na alkhairi shine abin da suka faɗa da fatan baka. Sai Allah ce fa athabahumullahu ta'ala, wato fa athabahumullahu bima qalu, sai Ubangiji ya musu sakayya bima qalu, dangane da abin da suka faɗa, suka samu ne jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljannatai wanda koramu suke gudana ƙarƙashin ta. Ashe ya nuna mana cewa ana samun aljanna da abin da mutum ya faɗa, sannan kuma ana samun aljanna da abin da mutum ya aikata. Saboda abin da ka faɗa shi ma ana ƙirga shi daga cikin ayyukanka wanda Allah zai maka hisabi a kai ranar gobe alkiyama. Amma Yahaya dan Masussuka dan yayi watsi da kalmar shahada, ya raina kalmar shahada, dan yayi isgilanci wa kalmar shahada, sai nuna cewa kwata-kwata ranar gobe alkiyama ma ba a auna abin da mutum ya faɗa, kawai ana auna ayyukansa ne ranar gobe alkiyama. Saboda ya ji Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. A cikin lafazin Yahaya dan Masussuka ya kawo wasu farko-farkon ayoyi da Ubangiji ke cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Yana zargin wasu mutane da suke furta wasu lafuza da bakunansu, amma sakamakon abin babu shi a cikin zukatansu, sai Allah ya zamanto ya rushe abin da suka faɗa. Da haka duk Yahaya dan Masussuka ya kafa hujja da irin ire-iren waɗannan ayoyi don ya nuna cewa furucin baka bashi da wani amfani, kawai aiki shine mai amfani. To in banda jahili, ta ina aka raba aiki da magana? Da aikinka da magananka dukkaninsu Allah yana maka hisabi a kansu ranar gobe alkiyama. To sannan kuma ka jahilci wasu ayoyi na Alkur'ani da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wasu mutane sun yi aiki tukuru, amma ƙarshe aikin bai amfanar da su komai ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa amilatun nasiba tasla naran hamiya. Wasu mutane sun yi aiki tukuru, sun sha wahala, amma Allah ce tasla naran hamiya, daga ƙarshe dai za su shiga wuta ma'abuciya ruruwa, za su shiga wuta, wutar jahannama ranar gobe alkiyama. Ga aikin kamar yadda kake faɗa, amma me yasa aikin bai kuɓutar da su ba? Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za mu gabato zuwa ga abin da suka aikata na kowane aiki, mu sanya shi ya zamanto kura abin shekewa. Me yasa Allah bai karɓa ba? Ga Ubangiji ya faɗa ya ce matsalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum, wato misalin waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu, ayyukansu Allah ce kamar toka ce wacce iska mai ƙarfi ta biyo ta kansa, fi yawmin asif, a lokacin da ake da tsananin guguwa, sai ya zamanto babu abin da iska ɗin nan za ta bari na wannan toka. Allah ce shine misalin ayyukan waɗanda suka kafirta ranar gobe alkiyama. To yanzu kai kana kiran kafirai su zo su yi aiki, su zo su yi aiki, shi musulunci ba kalmar shahada ba ce, su zo su yi aiki. Gashi kuma Allah ce misalin ayyukan waɗanda suka kafirta, Allah ce kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba. Allah ce misalin kafirai ayyukansu kamar misalin kawalwalniya ne. Ma'anar kawalwalniya shine lokacin da kwalta ta yi ɗau zafi, daga nesa zaka hangi wani abu kamar ruwa ne a kwance a saman kwalta. Allah ce to mai jin kishin ruwa idan ya zo da nufin zai ɗiba ruwa da zai sha, Allah ce sai ya tarar ba komai a wajen, ashe ba ruwa ba ne, sai ya tarar da Ubangiji ya cika masa hisabinsa. To fa shine misalin kafirai ayyukansu. Kai kuma abin da kake so ka nuna shine kafirai su je su yi aiki tukuru ba sai sun yi kalmar shahada ba. Har ma akwai wani bidiyo ɗinka da kake cewa duk wanda zai musulunta kada ya ce zai tattaki daga inda yake ya zo nan inda kake da nufin ya karɓi kalmar shahada. Kawai abin da kake faɗa masa kawai ya je ya aikinsa tukuru. Da kuma gashi Allah ya faɗa mana sakamakon ayyukan waɗannan mutane da ba su furta kalmar shahada ba, aikin ba za ta amfane su ba, ba zai amfane su ba ranar gobe alkiyama. Da haka abin da muke nuna maka, Yahaya Masussuka, ranar gobe alkiyama Allah zai auna ayyukan mutane, aiki na gabbai kenan kamar yadda ka faɗa, kuma abin tabbas ne a cikin Alkur'ani haka yake. Allah zai auna kalmomin mutane, abin da mutum yake faɗa, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata lafazi da ɗan adam zai furta face a tare da shi akwai raqibun atid suna rubutawa. Ashe wannan ya nuna mana cewa duk kalmar da ka furta Allah yana sa a rubuta. Kuma nan kana so ka nuna mana cewa ranar gobe alkiyama ba a auna kalmomin mutane, ana auna ayyukansu ne kawai. Ya faɗa wannan ne don ya rushe hadisin da manzo Allah yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ta kasance la ilaha illallah zai shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene abin aibu a ciki? Ga Allah ya zargi waɗanda suke mutuwa akan kafirci, walal ladina yamutuna wa hum kuffar. To kaga ashe alladhina yamutuna wa hum muslimuna, kaga su din sun dace. Mutumin da ya mutu da kalmar shahada kaga ya mutu da musulunci, sun dace. Tunda Allah ya zargi waɗanda suke mutuwa akan kafirci, To kaga ashe waɗanda kuma suke mutuwa akan musulunci sun cancanci yabo, sun cancanci manzon Allah ya ce suna da aljanna. To amma saboda baƙin adawarka da manzon Allah da kuma tsananin adawarka da kalmar shahada ta sa ka rufe idanunka ka faɗa abin da yake kowa ya ji ya san cewa jahilci ne irin taka, ya sa ka zo ka Musa cewa ranar gobe alkiyama za a auna ayyukan mutane da kuma lafuzan su, sai ka takaita cewa iya ayyuka kawai za a auna banda lafuzan mutane. Da haka muna wannan bayani ne domin wanda suke da neman shiriya cikin mabiyanka su fahimci gaskiya, wanda kuma wato suke binka da makauniyar biyayya duk yadda kai haka za a yi, to waɗannan kuma babu yadda muka iya da su, sai dai mu ce Ubangiji ya shiryar da su da mu baki ɗaya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah muna roƙonka ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.